Yanzu wani makara yake siyarwa, makara. Kai, Allah ka samu hauta a sa'a mala. To shi wanda yake sai da makara kullum farin ciki yake ayi mutuwa. Shi yawan mutuwa yawan samun kuɗin sa. Idan in ba a mutuwa, mai makara zai ci abinci ne? To mai hakan kabari ma akwai mai hakan kabari a biya shi. Akwai masu irin waɗannan ɗabi'u, amma ba ɗabi'a ba ce, aiki ne, wani sana'a shi kenan. Wani kuma shi idan ka gan shi, ai likabani yake sayarwa, shi ma ba sai an yi mutuwa ba.
Dole.
Yanzu wanda ke sai da likabani, malam, ba a yi mutuwa ba, ai kaga an samu matsala. Yawan mutuwa yawan samun shi. Kamar yadda kaga likita ke farin ciki ana yawan rashin lafiya. Kada ka manta da kotun Umaru dan Khaddabi zamanin Abubakar, ai yayi wata 11 ba wanda ya kawo mai ƙara a kotun, saboda tsaba zaman lafiya da aiki da shari'a. Ba irin gwamnatin ku ba, malam. Wasu alƙalan ma da ake zaɓa yanzu ai burkitattu ne, ba ma irin su Umarun ba ne dama. Yace wai ni albashin da ake bani bana cin haramun kuwa? To yanzu shi wani lauya ne. Ka san duk inda ka ga lauya, ko dan uwanka ne, ka ce Allah ya kawo rigima a ci abinci, zaka ce amin. Shi hanyar abinci shi kenan. In aka zauna lafiya, ina lauya zai ci abinci? Yanzu shi wani mai ɗori ne, idan aka yi karaya shi kenan an samu matsala. To haka Allah ya tsara ma kowane irin ɗan adam. Wani bakanike ne, burin shi mota ta lalace a dawo. Shi yasa wani ma zai maka gyaran, sunan gyaran gwamnati dai go and come back kenan. Wani kafinta ne, idan ana gine-gine a gari, kafinta ba zai ji daɗi ba? Mai sai da bulo ba zai samu kuɗi ba? To kowa da irin ya tsarin da Allah subhanahu wata'ala ya rubuta mai na arziki. Amma dan uwa naka sani, Allah shine wanda yake tsara wa bawa abin da yake so. Ba za ka iya samun abin da Allah bai rubuta rabanka ba ne. Wani alhaji yana gaya min da bakinsa, wata plaza aka kawo mai ya siya a 2022, yau shekara nawa kenan? Shekara 4 ko? An gama corona, yake bani labari. Wallahi yana faɗin magana ne yana kuka. Yace plaza da aka kawo mai ya siya ba abin da zai da ita. Yana tunawa a 1989 ake gina plaza. Ba na son kama sunan mai kuɗin da yake gina plaza. Yace ya fito daga gidansa anguwa kaza, ya gaji yana jin yunwa, ya gaji yana jin yunwa, bai san yadda zai yi ba. Sai ya zo tare da ana aiki wurin, sai ya samu waye shugaban masu aikin wurin. Sai aka ce ga su ne, ce don Allah ku bani ɗaukar bulo, ko a zuba min yashi, ko a zuba min in yi leburanci, in samu hanyar zan ci abinci. Ya ce wallahi wani lebura ne shugaban leburorin. Ka san wani gidan mai kawai zaka bashi ya rinka sai da mai, billahi in shine Allah ya ba arziki gidan masu yamma mutane wulakanci. Wani masinja ne, ba shi ba ne gwamnan. Na rantse maka da Allah, ba shi ba ne ciyaman ɗin, masinja ne. Da Allah zai bashi matsayin ciyaman ɗin ko gwamna, in ya wulaƙanta mutane zaka ji tsoro. Wanda Allah ya bashi a masinjan haka kawai, shi ya fi dacewa da shi. Ai kamar arziki ne din. Wani idan ba a bai arzikin ba, wani Allah saboda Allah na san shi da rama sai ya bashi da kuɗi. Ana raba shi da kuɗi zai rabu da Allah. Wani kuma Allah ya gada zuciyar shi, talauci shine daidai da shi, shine zai shiga aljanna. In bai da kuɗi yana masallaci. Wani yana samun miliyan 4, na rantse maka da Allah ba za kuma jin motsin shi ba. Nawa dai miliyan 4 dai? Kaji wani ya ce ko da ɗan agaji ne. A ‘yan agaji mutanen arziki ne, ni ban ma taɓa ganin mutanen kirki ɗin ‘yan agaji ba. Kai ka daina agaji sabiya, kana yi? Eh? To ‘yan uwana, Allah shi ke azurtawa. Abinda Alhaji ya ce min, ya ce wallahi sai da ya kwana 9 yana zuwa wurin nan yana son a bashi leburanci. Rana ɗaya kawai aka bashi leburanci, aka bashi naira ko 15 ne ko naira sha nawa ne tun a wancan lokacin. Ya ce haka ya haƙura. Ya ce yanzu gashi Allah ya mai arziki, yadda Allah ke azurta bawa ba shawara yake ba. Gashi an zo ana sai ya sai plaza nan da aka gina ta 1989, ta fi shekara 30. An zo an gaya mashi ita zai biya naira miliyan 200 ko da nawa ne. Ya kalle ta wurin, ya ce shi bai san abin da zai da ita ba, amma da ya tsaya a wurin ya ce wallahi sai ya fashe da kuka. Yana tun lokacin da yake roƙon a bashi dama ya ɗauki siminti, a bashi kuɗi kawai ya kai wurin a matsayin lebura bai ba. Yanzu gashi ana neman shi, ana roƙon shi ya siya. Ya wuce wurin. To abin da yake daban tausayi da rayuwa, Allah bai taɓa daga wani abu ba, in ji Annabi Muhammadu. Ko menene sai Allah ya sauke shi. Ba wani abu da za ka yi shi jiya, bayan ka yi shekaran jiya, ka yi shi yau, ka ce za a yi da kai gobe. Malam, idan lokacin ka yi, ka haƙura kawai. Wallahi a cikin wanda suka yi gwamna a Najeriya da wanda suka yi shugaban ƙasa a Najeriya, wasu ba su mutu ba sai da aka zanto ana musu tsarki, suna yin fitsari wanda suna. Yanzu wani makara yake siyarwa, makara. Kai, Allah ka samu hauta a sa'a mala. To shi wanda yake sai da makara kullum farin ciki yake ayi mutuwa.
Shi yawan mutuwa yawan samun kuɗinsa. Idan in ba a mutuwa, mai makara zai ci abinci ne? To mai hakan kabari ma akwai mai hakan kabari a biya shi. Akwai masu irin waɗannan ɗabi'u, amma ba ɗabi'a ba ce, aiki ne, wani sana'a shi kenan. Wani kuma shi idan ka gan shi, ai likabani yake sayarwa, shi ma ba sai an yi mutuwa ba.
Dole.
Yanzu wanda ke sai da likabani, malam, ba a yi mutuwa ba, ai kaga an samu matsala. Yawan mutuwa yawan samun shi. Kamar yadda kaga likita ke farin ciki ana yawan rashin lafiya. Kada ka manta da kotun Umaru ɗan Khaddabi zamanin Abubakar, ai yayi wata 11 ba wanda ya kawo mai ƙara a kotun, saboda tsaba zaman lafiya da aiki da shari'a. Ba irin gwamnatin ku ba, malam. Wasu alƙalan ma da ake zaɓa yanzu ai burkitattu ne, ba ma irin su Umarun ba ne dama. Ya ce wai ni albashin da ake bani bana cin haramun kuwa? To yanzu shi wani lauya ne. Ka san duk inda ka ga lauya, ko dan uwanka ne, ka ce Allah ya kawo rigima a ci abinci, zaka ce amin. Shi hanyar abinci shi kenan. In aka zauna lafiya, ina lauya zai ci abinci? Yanzu shi wani mai ɗori ne, idan aka yi karaya shi kenan an samu matsala. To haka Allah ya tsara ma kowane irin ɗan adam. Wani bakanike ne, burin shi mota ta lalace a dawo. Shi yasa wani ma zai maka gyaran, sunan gyaran gwamnati dai go and come back kenan. Wani kafinta ne, idan ana gine-gine a gari, kafinta ba zai ji daɗi ba? Mai sai da bulo ba zai samu kuɗi ba? To kowa da irin ya tsarin da Allah subhanahu wata'ala ya rubuta mai na arziki. Amma dan uwa naka sani, Allah shine wanda yake tsara wa bawa abin da yake so. Ba za ka iya samun abin da Allah bai rubuta rabanka ba ne. Wani alhaji yana gaya min da bakinsa, wata plaza aka kawo mai ya siya a 2022, yau shekara nawa kenan? Shekara 4 ko? An gama corona yake bani labari. Wallahi yana faɗin magana ne yana kuka. Yace plaza da aka kawo mai ya siya ba abin da zai da ita. Yana tunawa a 1989 ake gina plaza. Ba na son kama sunan mai kuɗin da yake gina plaza. Yace ya fito daga gidansa anguwa kaza, ya gaji yana jin yunwa, ya gaji yana jin yunwa, bai san yadda zai yi ba. Sai ya zo tare da ana aiki wurin, sai ya samu waye shugaban masu aikin wurin. Sai aka ce ga su ne, ce don Allah ku bani ɗaukar bulo, ko a zuba min yashi, ko a zuba min in yi leburanci, in samu hanyar zan ci abinci. Ya ce wallahi wani lebura ne shugaban leburorin. Ka san wani gidan mai kawai zaka bashi ya rinka sai da mai, billahi in shine Allah ya ba arzikin gidan masu yamma mutane wulakanci. Wani masinja ne, ba shi ba ne gwamnan. Na rantse maka da Allah, ba shi ba ne ciyaman din, masinja ne. Da Allah zai bashi matsayin ciyaman din ko gwamna, in ya wulaƙanta mutane zaka ji tsoro. Wanda Allah ya bashi a masinjan haka kawai, shi ya fi dacewa da shi. Ai kamar arziki ne din. Wani idan ba a bai arzikin ba, wani Allah saboda Allah na san shi da rama sai ya bashi da kuɗi, ana raba shi da kuɗi zai rabu da Allah. Wani kuma Allah ya gada zuciyar shi, talauci shine daidai da shi, shine zai shiga aljanna. In bai da kuɗi yana masallaci. Wani yana samun miliyan 4, na rantse maka da Allah ba za kuma jin motsin shi ba. Nan dai miliyan 4 ne. Kaji wani ya ce ko da ɗan agaji ne. A ‘yan agaji mutanen arziki ne, ni ban ma taɓa ganin mutanen kirki ɗin ‘yan agaji ba. Kai ka daina agaji sabiya, tana yi? Eh? To ‘yan uwana, Allah shi ke azurtawa. Abinda Alhaji ya ce min, ya ce wallahi sai da ya kwana 9 yana zuwa wurin nan yana son a bashi leburanci. Rana ɗaya kawai aka bashi leburanci, aka bashi naira ko 15 ne ko naira sha nawa ne tun a wancan lokacin. Ya ce haka ya haƙura. Ya ce yanzu gashi Allah ya mai arziki, yadda Allah ke azurta bawa ba shawara yake ba. Gashi an zo ana sai ya sai plaza nan da aka gina ta 1989, ta fi shekara 30. An zo an gaya mashi ita zai biya naira miliyan 200 ko da nawa ne. Ya kalle ta wurin, ya ce shi bai san abin da zai da ita ba, amma da ya tsaya a wurin ya ce wallahi sai ya fashe da kuka, yana tun lokacin da yake roƙon a bashi dama ya ɗauki siminti, a bashi kuɗi kawai ya kai wurin a matsayin lebura bai ba. Yanzu gashi ana neman shi, ana roƙon shi ya siya. Ya wuce wurin. To abin da yake daban tausayi da rayuwa, Allah bai taɓa daga wani abu ba, in ji Annabi Muhammadu. Ko menene sai Allah ya sauke shi. Ba wani abu da za ka yi shi jiya, bayan ka yi shekaran jiya, ka yi shi yau, ka ce za a yi da kai gobe. Malam, idan lokacin ka yi, ka haƙura kawai. Wallahi a cikin wanda suka yi gwamna a Najeriya da wanda suka yi shugaban ƙasa a Najeriya, wasu ba su mutu ba sai da aka zanto ana musu tsarki, suna yin fitsari wanda suna. Yanzu wani makara yake siyarwa, makara. Kai, Allah ka samu hauta a sa'a, malam. To shi wanda yake sai da makara kullum farin ciki yake a yi mutuwa. Shi yawan mutuwa yawan samun kuɗinsa. Idan in ba a mutuwa, mai makara zai ci abinci ne?
To mai hakan kabari ma akwai mai hakan kabari a biya shi. Akwai masu irin waɗannan ɗabi'u, amma ba ɗabi'a ba ce, aiki ne, wani sana'a shi kenan. Wani kuma shi idan ka gan shi ai likabani yake sayarwa, shi ma ba sai an yi mutuwa ba.
Dole.
Yanzu wanda ke sai da likabani, malam, ba a yi mutuwa ba, ai kaga an samu matsala. Yawan mutuwa yawan samun shi. Kamar yadda kaga likita ke farin ciki ana yawan rashin lafiya. Kada ka manta da kotun Umaru ɗan Khaɗɗabi. Zamanin Abubakar ai yayi wata 11 ba wanda ya kawo mai ƙara a kotun, saboda tsaba zaman lafiya da aiki da shari'a. Ba irin gwamnatin ku ba, malam. Wasu alƙalan ma da ake zaɓa yanzu ai burkitattu ne, ba ma irin su Umarun ba ne dama. Ya ce wai ni albashin da ake bani bana cin haramun kuwa?
Allah.
To yanzu shi wani lauya ne. Ka san duk inda ka ga lauya ko dan uwanka ne ka ce Allah ya kawo rigima a ci abinci, zaka ce amin. Shi hanyar abinci shi kenan. In aka zauna lafiya, ina lauya zai ci abinci? Yanzu shi wani mai ɗori ne, idan aka yi karaya shi kenan an samu matsala. To haka Allah ya tsara ma kowane irin ɗan adam. Wani bakanike ne, burin shi mota ta lalace a dawo. Shi yasa wani ma zai maka gyaran, sunan gyaran gwamnan dai go and come back kenan. Wani kafinta ne, idan ana gine-gine a gari kafinta ba zai ji daɗi ba, mai sai da bulo ba zai samu kuɗi ba. To kowa da irin ya tsarin da Allah subhanahu wata'ala ya rubuta mai na arziki. Amma dan uwa naka sani, Allah shine wanda yake tsara wa bawa abin da yake so. Ba za ka iya samun abin da Allah bai rubuta rabanka ba ne. Wani alhaji yana gaya min da bakinsa, wata plaza aka kawo mai ya siya a 2022, yau shekara nawa kenan? Shekara 4 ko? An gama corona yake bani labari. Wallahi yana faɗin magana ne yana kuka. Ya ce plaza da aka kawo mai ya siya ba abin da zai da ita. Yana tunawa a 1989 ake gina plaza. Ba na son kama sunan mai kuɗin da yake gina plaza. Ya ce ya fito daga gidansa anguwa kaza, ya gaji yana jin yunwa, ya gaji yana jin yunwa, bai san yadda zai yi ba. Sai ya zo tare da ana aiki wurin, sai ya samu waye shugaban masu aikin wurin. Sai aka ce ga su ne, ce don Allah ku bani ɗaukar bulo ko a zuba min yashi ko a zuba min in yi leburanci in samu hanyar zan ci abinci. Ya ce wallahi wani lebura ne shugaban leburorin. Ka san wani gidan mai kawai zaka bashi ya rinka sai da mai, billahi in shine Allah ya ba arziki gidan masu yamma mutane wulakanci. Wani masinja ne, ba shi ba ne gwamnan. Na rantse maka da Allah ba shi ba ne ciyaman ɗin, masinja ne. Da Allah zai bashi matsayin ciyaman ɗin ko gwamna, in ya wulaƙanta mutane zaka ji tsoro. Wanda Allah ya bashi a masinjan haka kawai, shi ya fi dacewa da shi. Ai kamar arziki ne din. Wani idan ba a bai arzikin ba, wani Allah saboda Allah na san shi da rama sai ya bashi da kuɗi, ana raba shi da kuɗi zai rabu da Allah. Wani kuma Allah ya gada zuciyar shi, talauci shine daidai da shi, shine zai shiga aljanna. In bai da kuɗi yana masallaci. Wani yana samun miliyan 4, na rantse maka da Allah ba za kuma jin motsin shi ba. Nawa dai miliyan 4 dai? Kaji wani ya ce ko da ɗan agaji ne. A ‘yan agaji mutanen arziki ne, ni ban ma taɓa ganin mutanen kirki ɗin ‘yan agaji ba. Kai ka daina agaji sabiya, kana yi? Eh? To ‘yan uwana, Allah shi ke azurtawa. Abinda Alhaji ya ce min, ya ce wallahi sai da ya kwana 9 yana zuwa wurin nan yana son a bashi leburanci. Rana ɗaya kawai aka bashi leburanci, aka bashi naira ko 15 ne ko naira sha nawa ne tun a wancan lokacin. Ya ce haka ya haƙura. Ya ce yanzu gashi Allah ya mai arziki, yadda Allah ke azurta bawa ba shawara yake ba. Gashi an zo ana sai ya sai plaza nan da aka gina ta 1989, ta fi shekara 30. An zo an gaya mashi ita zai biya naira miliyan 200 ko da nawa ne. Ya kalle ta wurin, ya ce shi bai san abin da zai da ita ba, amma da ya tsaya a wurin ya ce wallahi sai ya fashe da kuka. Yana tun lokacin da yake roƙon a bashi dama ya ɗauki siminti, a bashi kuɗi kawai ya kai wurin a matsayin lebura bai ba. Yanzu gashi ana neman shi, ana roƙon shi ya siya. Ya wuce wurin. To abin da yake daban tausayi da rayuwa, Allah bai taɓa daga wani abu ba in ji Annabi Muhammadu. Ko menene sai Allah ya sauke shi. Ba wani abu da za ka yi shi jiya, bayan ka yi shekaran jiya ka yi shi yau ka ce za a yi da kai gobe. Malam, idan lokacin ka yi ka haƙura kawai. Wallahi a cikin wanda suka yi gwamna a Najeriya da wanda suka yi shugaban ƙasa a Najeriya, wasu ba su mutu ba sai da aka zanto ana musu tsarki, suna yin fitsari wanda suna.